Cikin fasahatu lisanihi, fasaha harshen manzan Allah, azanci da gwaninta irin ta magana daga wajen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Yace yana daga
في مستدركه عن عائشة رضي
abin da aka ciro daga cikin Mustadrak daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta.
قالت: جاءت عجوز إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو عندي.
Tace: Ai wata dattijuwa ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi lokacin manzo Allah sallama yana ɗaki na.
فقال لها: من أنت؟
Sai Annabi sallama ya ce da ita, wai wace ce ke?
نعم. فقالت: جثامة المزنية.
Sai ce, ni ce Jassamatul Muzniya.
Na'am.
Ni ce Jassamatul Muzniya.
نعم. قال:
Sai Annabi sallama ya ce:
أنت حسانة.
A ke ko ai kyakkyawa ce, ke ko ai kyakkyawa ce.
نعم. كيف أنتم؟
Ya kuke? Ya kuke?
كيف حالكم؟
Ya halinku yake?
كيف كنتم؟
Ya kuke dai?
قالت: بخير.
Sai ta ce, a lafiya lau, lafiya kalau muke.
بأبي أنت وأمي يا رسول الله.
Na ba da fansar uwata da ubana gare ka ya Rasulallahi.
نعم. فلما خرجت قلت: يا رسول الله.
Da ta fita, in ji na Aisha, ta ce sai na ce, ya ma'aikin Allah.
تقبل على هذه العجوز.
Haka kawai sai maganka ka fuskanta kana ta maganganu, kana ta nuna kulawa ga wannan mata.
هذا الإقبال.
Irin wannan fuskanta, ka tsaya sai magana kake mata, irin kishin nan na mata.
قال:
Sai Annabi sallama ya ce:
إنها كانت تأتينا زمن خديجة.
Ai wannan da kika gani fa ba haka kawai nake mata ba, tana zuwa mana sa'ilin da sai tana Khadija tana gidan nan.
Na'am.
Tana zuwa mana lokacin da Nana Khadija take wannan gida.
نعم. وإن حسن العهد من الإيمان.
Kuma ki sani kyakkyawan kulawa da alkawari yana daga cikin imani.
نعم.
Mutum ya maka abu ka kasa mantawa da wannan abun alkhairi, to alama ce ta imani.
نعم.
Alama ce ta imani.
جمال الرجل فصاحة لسانه.
Ai kyawun mutum, nagartan mutum tana daga cikin kyan harshensa.
نعم.
Kyan harshen mutum yana daga cikin kyawun wato ainihin ɗabi'unsa.
نعم.
Yasa ba kyau ne na jiki ba, ana magana akan kyan harshe, irin yadda mutum ya iya zance, iya magana da mutane.
نعم.
Ba kowace magana ta sukuto daga bakinsa ba ta da linzami ba.
نعم. رواه القضاعي.
Al-Imam al-Qudai shi ya rawaici wannan gaba ko wannan ma'ana.
نعم. نعم. منهومان لا يشبعان.
Annabi sallama ya ce kaga mutane guda biyu, mayunwata guda biyu, la yashbi'ani, ba sa taɓa ƙoshi.
Na'am. نعم.
Mayunwata biyu ba sa taɓa ƙoshi, in ji Annabi.
طالب علم.
Na farko mai neman ilimi ba zai taɓa ƙoshi ba, in dai ilimin ya tsaya yake nema, ba zai taɓa ƙoshi ba.
Na'am. وطالب دنيا.
Saboda kullum ƙoƙarinsa ya ƙara nutsawa a cikin samun wata ma'ana ta addini.
Na'am.
Ya ta ƙoƙarin nutsawa cikin samun wasu fa'idoji da jiya bai sani ba, yau ya ƙoƙari ya san su.
نعم.
Wa ɗalibu duniya, haka kuma mai neman duniya, ba yadda za a samu mai neman duniya kuma a gan shi wai inda duniyar sa a gaba, kuma a ga yau ya damu da ita, gobe damu da ita ba. A kullum a cikin karuwa yake akan harkar duniya.
نعم.
Duniya, duniya dai, ina za ka? Duniya za a tara. Ina za ka? Duniya aka tafi nema.
نعم. رواه الطبراني.
Al-Imam Tabarani ya fitar da wannan hadisi da waninsa.
وغيره. نعم. لا فقر أشد من الجهل.
Annabi sallama ya ce ai fa babu talauci mafi tsanantuwa daga jahilci. Duk talaucin da mutum yake da shi na babu, to abu ne mai sauƙi, amma babban talauci da ya fi kowanne shi na ce mutum jahili ne, kinni jahilci, to babu talaucin da ya fi wannan abu.
نعم.
Eh, duk talauci bai wuce a ce mutum jahili ba.
نعم.
Ce an tambaye ka akan addininka ka kasa ba da ansa, an ma tambaya a farillan sallah ka kasa ba da ansa, an maka tambaya akan sunnonin sallah ka kasa ba da ansa, an tambaye ka akan sujada qabali, sujada ba'adi, ka kasa ba da ansa, an tambaye ka, haba, to me amfanin rayuwarka a duniya ba? Kai ko me ka zo yi duniya? In har abin da yake na wajibinka an tambaye ka ka kasa ba da ma'ana a kansa, ka kasa ba da fassara a kansa, me amfanin rayuwarka kai ko a duniya? To zaman me kake a duniya? Zaman me kake a duniya? An kawo ka duniya ne fa dan fa kai bauta. To da bauta ba a yin ta sai da ilimi. To kuma a ce baka da wannan ilimin da zaka faɗa.
Amma tambaya ka abin da zai gyara sallah baka sani ba, amma ka fi kowa takama, ka san yau, ka san jiya, ka iya kaza, ka san kaza. To sai me dan ka san sama baka san addinin ka ba? A ai ba wanda ya fi illa ya fi cutuwa a rayuwa ma kamar kai. Yasa min al-ilmi wasbafi buhuri fawaid. Ko da yaushe mutum ya ta ƙoƙari ya ta nutsawa wajen ƙara samun ma'anoni a cikin ilimi, ya ta nutsawa wajen sanin ilimi. Shi zaka ce min al-mahdi ila al-lahadi, daga zanin goyo zuwa likafani, haka ake son ilimi. Ba wai kawai din iya abin da ka iya, duk abin da ka sani to akwai abin da baka san shi ba. Duk abin da ka fahimta to akwai abin da baka fahimta ba na ilimi. Kai ko yanzu a ce ka san kaza, ka san kaza, amma addini ka kasa sani, ai babu abin da ya rage daga gare ka na wauta da jahilci. To da mutum ya yi ƙoƙari ya mai da kansa makaranta, ya ishe ka illa. Manzo sallama ya ce ai talauci dai babu talaucin da ya fi na jahilci. Kai ko yanzu ka san a sallah a turke ka, ka faɗi mas'ala 21, kamar matsayin sati 3 kenan, mas'ala 21 a sallah. Ba 21,000 za ka ba da ba, ba miliyan 21 za ka ba da ba, a'a, ba biliyan 21 za ka ba da ba, a'a, mas'ala 21 a sallah ka faɗe ta. To in ba ya sa sai ga mutum an shiga tashin hankali da shi, an shiga tashin hankali da shi. Kaga me ya rage maka kai ku a rayuwarka? Me amfanin ci gaba da rayuwa taka? Ai bambancin dabba kenan dama da kai ilimi, ilimi da hankali. Saboda haka babu illa, babu cutarwa ga kan mutum irin talauci, irin jahilci. Dan yanzu kadin faqar an yakuna kufra, daga talauci. To me talauci? Annabi sallama ya ce ai babu talaucin da ya kai jahilci. To shi ko talaucin yana jawo mutum kafirci, yana jawo mutum kafirci. Amma mu yanzu kawai mutum ya zama shi da kuɗi a hannu shine talaka ko? Annabi ya fassara mana ma'anar talaka matsiyaci wanda bai da ilimi, jahili, wanda yake gaba da ilimi, wanda yake gaba da sani. Ya kare mu.
ولا مال أعز من العقل.
Wala babu arziki na kuɗi wanda mutum zai gan shi a ce wadata ce da ta kai na hankali. Babu wadatar da ta kai hankali. Duk wadatar da Allah ya baka, inda ya rage ka a hankali to ya rage ka, ya rage ka. Amma babban wadata da Allah zai ba mutum ya bashi yalwar hankali. Shi yasa ake gaya manzon Allah a aqalul aqilina, Ya fi kowa hankali.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar wato a ce turbayar duniya ce, turbaya ƙasar duniya ita ce hankali. To duk halitta ɗigo ɗaya aka ba su, ragowar guda 99 inda za a raba ta to shine na manzan Allah. A aqalal aqilina fi kulli asrin uqilat alli haqihil uqala'u.
Sallallahu alaihi.
Duk hankalin masu hankali an turkata shi abu ɗaya, an nannaɗe shi, an ɗiga musu guda ɗaya, dunkun hankalin to yana cikin manzan Allah. Yasa babu wadata da Allah ya ba bawa irin cikar hankali, irin cikar hankali.
نعم. ولا وحشة أشد من العجب.
Ai babu kewa da take rabar mutum da ta kai jin kai da izza. Wannan jin kan naka da izza yana koran maka kowa ne. Kowa yake kora daga wajenka. Zai kori matarka, zai kori abokanka, zai kori 'ya'yanka, zai kowa saboda jin kanka. Kowa in ka zauna da shi kafi shi. Saboda ka to wa zai zo gunka? Kowa ƙoƙari kake ka nuna masa isassa da kasaitarka. Kenan kowa sai tarwatse ya ƙyale ka. Ko ba za ka gane haka ba sai ran da Allah ya kori kowa daga wajenka, sai ran da Allah ya koran maka kowa. Yanzu ai wannan ya zo ya tafi, wannan ya shigo ya kaza da kai, wannan ya zo ya ma kaza, kuna tare, ƴaƴanka suna tare da kai, matanka suna tare da kai. To ana nan in Allah ya fushin ka tura ubangijin, to sai ya zara kowa daga jikinka. Ƴaƴan naka sai su tarwatse su ƙyale ka, matan naka sai su tarwatse su ƙyale ka, dukiyar taka sai ta tarwatse su ƙyale ka, ya komai sai ka je same ka a gida kai kadai, sai ka wuni ba wanda ya zo inda kake. Ah, to Allah ya tarwatsa maka kowa. Sai ka wuni wallahi a ɗakin ka ka kwana ba wanda ya riko ɗakin naka. Ƴaƴan naka kowa ya tarwatse ya baka. Matan naka kai ina so kake su suna ƙasa. Sai sun ga dama su zo, kana nan a cikin fitsari cikin kashi.
Subhanallah.
Ka ruwan kowa da kai, ka gama izza, ka gama buwaya. Allah kuma yanzu ya nuna maka kai waye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yayin kowa ya fita harkokinsa, matan kowace tana gidan aurenta, Matar da ta rage iyata wadda kake tare da su din suna gefen su, kana gefen ka. Kana ta kira ma ba wanda zai ji ka, sai ma a warin rediyo kaka takura musu. Kai ne fa mai jin izza wanda in kai daka wa mutum tsawa sai ya fitsari. Yau ga ka kai kuma ana a cikin fitsarin a cikin najasa. Allah ya ƙyale ka. Ka gama izzar taka. Saboda ka wahasha sai Allah ya ƙyale ka saboda wannan girman kan da kake, sai ya sa ma wannan wahasha. Duk bala'in da abin da kai a baya yanzu duk ka gama yi, an baka dama ka gama, to Allah ya janye kowa sai ya ƙyale ka da kanka. Kayi wani ya zo ma gurin ka ba wanda zai zo gurin ka. In ma an zo Allah Allah ke tashi a babba ka zauna zai fare ma kaza, za fare ma kaza. Kai kuma ƙarfin Allah ya ƙwace, damar Allah ya ƙwace, ikon Allah ya ƙwace, lafiyar Allah ya ƙwace. Ko kana da tana haka zai baka? A'a, to ka kiyaya. Wanda kake rainawa kake wulakantawa sai ka zo ka zama abin tausayi a gabansa. Yau da gobe ce, al'ayyamu takshifu kulla shay'in. Yau da gobe ta ki wasa. Yau da gobe ta ki wasa. Sai ka mutum ya kiyaya.
رواه ابن ماجه.
Ibn Majah ya fitar da wannan hadisin.
نعم. الذنب لا ينسى.
Annabi sallama ya ce azzambu, kaga wato abin da ake kira zanibi, la yunsa, ba abun mantawa ba ne.
Na'am. نعم.
Zanibi ba abun mantawa ba ne.
والبر لا يبلى.
Nagarta ita kuma ba ta tsufa.
نعم.
Eh, nagarta ba ta tsufa inji annabi.
والديان لا يموت.
Dayyanu, Ubangiji mai biyan bashi shine addayyanu. La ya mutu, shi ko baya mutuwa. To za ka kai je da mu je.
فكن كما شئت.
Yadda kake so ka je ka zama yadda kake so. Ka ji wani gatse da ake cewa, wannan shi ake cewa gatse. Eh, gatse kenan.
رواه في مسند الفردوس.
Ya wannan hadisi ya zo a cikin Musnad al-Firdausi daga Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar ne ya fitar da wannan hadisi.
نعم.
Shi duk abin da kai wa Allah, zan zunubin da kai ba a mantawa. Yanzu duk wanda ka cuta ko kai masa wani abu ko me ka zama, yana nan da abin a cikin zuciyarsa kuma yana kallon ka da shi.
نعم.
Da ya gano to martabarka ta zube a wajensa.
Haka.
To yana nan ya riƙe ta. Haka kuma a nagarta in kai ga ɗan halal baya manta ta. Shine la yubla, alheri baya tsufa. In dai kai alherin to wanda kai wa alherin baya tsufa, sai dai in ba nagartaccen mutum ba. Shi kuma Ubangiji baya manta duk abin da kai masa. Kaga ko kai alheri ko kai sharri, to Allah dai yana sane da kai. Dan haka je ka duk abin da za ka yi kai, ba wanda zai kare maka magana. Bal insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Duk abin da kaga dama je ka kai, amma dai Allah ka yana nan ba zai manta ba.
نعم. ما جمع شيء إلى شيء أحسن من حلم إلى علم.
Ai ba a taɓa haɗa wani abu mai kyau ƙarshe a haɗa shi kyan yayi kyau ba irin a haɗa haƙuri da ilimi.
نعم.
Haƙuri da ilimi, ga ilimi ko ga haƙuri, ga juriya ga ilimin. To ba a taɓa haɗa mutum abu kyakkyawawa kamar haka ba. A baka juriya kuma a baka ilimi. Allah ka babu.
آمين. رواه العسكري.
Imam al-Askari ya rawaito wannan hadisin.
التمسوا الرزق في خبايا الأرض.
A wata ruwaya Maza sallama yake faɗa afdalul imani at-tahabbub ila nasi.
نعم. نعم.
Ai mafificin imani da mutum zai samu shine ya dinga nuna wa mutane ƙauna da soyayya. Shi yasa mutane abu uku ko mutane guda uku wanda bai same su ba, to shi ba komai ba ne a gurin Allah.
نعم.
In ji annabi, salasatu man lam takun fihi falaysa min Allah fi shay'in. A wata ruwaya ko falaysa minni wala min Allah. Mutum in bai samu abu uku ba, to da ni da Allah, annabi ce ba ruwanmu da shi. Na farko ce hilmun yuraddu bihi jahalul jahili, haƙurin da zaka iya jure wa jahili duk wautar da zai ka iya jure masa yayi maka. Na biyu, husnul khuluqi ya'ishu bihi fil nasi, kyakkyawar ɗabi'ar da za ta baka dama ka iya rayuwa a cikin mutane. Duk bala'in mutum so yake sai kun bata da shi, kai ko ka iya. Aka kai wanda a cikin mutane yin ta jawo hanyoyin da sai ka bata da shi, Kai kuma ka ƙi yadda, kai ta kyautata masa. Na uku sai ce a fara julun an zalmata, wato a zalunce ka, ka ce ka yafi. Cuta ce ya yi maka iya cuta, yana zaton za ka ɗauki makami, mata zunnuna anni fa'ilin bikum. Me kake tsammani yanzu? Dan Allah ce ai na yafi maka ne, ban taɓa kallon ka ba sanda kake yin abun ba, na san ba kai ba ne ba, daga wajen Ubangiji na ne. Zaka ina ban taɓa kullaka a cikin zuciyata ba, ka je na yafi maka. To in aka samu irin wannan abu guda uku, mutum ya rasa wa'annan ukun, annabi ce shi ba komai ba ne a gurin Allah. Haka a koyi haƙuri, a koyi haƙuri, a koyi juriya.
نعم.
Na za sallama yake faɗa a wata fasahar harshen da azancin yake cewa iltamisur rizqa
في خبايا الأرض.
Ku nemi arziki a ƙarƙashin ƙasa, ma'ana ku yi noma, ku tanadi abinci da za ku ci da kanku, ku tanadi kaza, ku yi kaza. To yanzu da zuwan sama ya zo, ambatar rahur rabi albaqala, yanzu nan damuna ta sauka, arziki ya zo, sai ga kayan masarufi sun sauka, abubuwa da yawa na rayuwa sun samu sauƙi.
رواه ابن أبي شريح.
Ibn Abi Shuraihin shi ya rawaici wannan hadisin.
والمراد الزرع.
Abin da ake nufi ku yi shuka.
نعم.
Eh, ku tafi gona.
نعم.
Eh, kaga tuntuna ake gaya mana da ake noma sai aka zauna lafiya. Abinci dai ba damuwar mutanen mu bace. Zai wahala duk talaucin da ake ciki a baya ka je gida baka samu rumbun abinci ba. Talaucin na yadda za a sarrafa ne, amma ba na abin da za a ci ba. Amma da kowa ya jefar da fartanyas, da ba yadda za a yi anguwa ka rasa manomi. Gidanku akwai gona da babanku yake zuwa da kuma kanku da ƴan uwansa da kai kanka, wataƙila za ku ɗauka ku ci bayan gari akwai gonaki da kuke nomawa. Na san lokacin da ka haura bayan gidan Isiyaka Rabi ɗin nan wajen ya take da suna ƙofar Waika ɗin nan, duk gaba ɗaya gonaki ne.
Har gidan.
Daga nan titin kana zuwa, kafin ka zo titi nan to magana ta ƙare ma, an shiga daji. In ko ka je bayan ƙofar Waika, bayan sanda ka masallaci da Isiyaka, sai abin ya ɗan buɗa aka tafi ƙofar Waika, ana shiga ƙofar Waika to ainihin daji ne ma gaba ɗaya. Saboda haka duk abincin za a kawo shi gida, ka zo ɗakin gidanku ka tarar da suto a cike da abinci har sai ya taɓa azara. In aka yi noman bana, aka yi girbi, aka kawo abinci, sai a fito da na bara, sai a shigar da na bana, sai a ajiye na bara a kurkusa. Ka zo gidanku ka tarar da rana ko da safe ko da dare babu abinci, wallahi tallahi ba za ka iya baya faɗa ba. Dan babanka ya riƙe wannan. To yanzu kai fa ina noman take? Saboda ka so a lokacin kawai yadda za a sarrafa abincin ake nema mai daɗi, kawai yadda za a sarrafa kawai, sai dai mutum ya sai nama shikenan. Ƙarshen talauci a ce kana yin abinci ba nama a gidanka. So a wannan lokacin kenan kawai shine ƙarshen talauci, wani yana yin abinci ba nama, to talauci ya same shi. Amma ba wai dan ba wai kasawa yi ba. Yanzu fa kafin ka ga gona daga nan gurin sai ka je sai ka tattara kafar wandon ka yanzu ai. Kafin ka ga inda ake noma da sunan noma, a sai ka tattara kafar wando. To an cinye gonakin, kuma ga mutanen suna karuwa, ko ba a yi tunanin yadda abincin zai daɗu ba. Shi yasa kullum sai abincin daɗa nisa yake da al'umma, daɗa nisa yake yi da al'umma. Duk inda ake abincin gini an gine shi yanzu. Duk inda ake shukar to yanzu an gine gurin, ba abincin. Za ka sai kayi nesa, kuma mutane kowa ya zubar da gonar, ba wanda yake yi. Yanzu Allah na to ka je gidan da aka da su to an cika shi da abinci, sai dai gidan su malam liman ana kawo musu sa'i ko so ana kawo musu sa'i da ko ana kawo sa'i. An yi noma a ce wani aka kawo musu sa'i ga zakka an kawo. A ina za ka zo ka tarar da abinci yanzu a suto fal an zubar da suto.
Gidan wanda wani.
Gidan malam liman kurin za ka ce za ke kawo musu sa'i, ake kawo musu sa'i yanzu da ake kawo wani mutum nan lahir nan lahir. To arzikin ne ya tafi, kowa yayi watsi da shi babu. Da tumu ya fara yi, in ka ga yadda ake karyarsa ana yi guri guri yanzu ko tuni ma an cinye tumu, ina ma ka gan shi yanzu a bana. Amma da damuna za ta sauka tumu ya zo ka kasa ganin sa a gari dan Allah.
Haka wa ke gidaje.
Yanzu ba irin su jimbiri, ayi jimbiri ko wake yanzu ba haba.
Mutane duk an watsar, yasa arzikin yayi nisa kuma wahala take ta ƙaruwa. Ga mai, wa yake maganan man shanu yanzu? Alhaji, man shanu, subhanallah. Ana ƙoƙarin ayi miya ma, miya da wake ta gagara, bare man shanu. A zuba wake a miya ya gagara yanzu, ballan tana a ce man shanu a zuba wake a ce man shanu. Sai ku dattijai ko ka san darajarsa. Yanzu ina ruwan wani yaro da wani man shanu? Bai ma san ƙanshin sa ba da ya shi bai san ma amfanin sa ba ko falalarsa. Ina ruwan sa da wani man shanu yanzu? Ai shekara 40 zuwa yanzu abin da ya canja a rayuwa ya yi yawa. Shekara 40 zuwa yanzu abin da ya canja a rayuwa ya yi yawa. Kai ma watakila tun da ke aure to siyan man shanu an yi ma abinci a gidanka. Shekara a ce ga man shanu ka tanada, kuma da ba su baya yi. Ya man shanu yanzu. Allah ya kare.
Amin.
Kare. Ya sa ku nemi arziki a abin da yake ƙarƙashin ƙasa. Arziki ne faful. Duk abin da ka shuka sai Allah ya ninka ma shi. Duk abin da ka shuka sai Allah ya ninka maka shi. Saboda ka arziki yana cikin ƙasa.
كن في الدنيا كأنك غريب.
Yana daga azancin zancen annabi yake cewa kun fi duniya, zam a duniya,
كأنك غريب.
Kamar bako. Kar ka saki ka ɗauki kanka ɗan gida.
Na'am.
Kawai duniyar nan ɗauke ta kai bako ne. Me yasa? Ai dole ka fita ka barta. Kana ji kana gani ka gama gidan, ka gama gidajen, ka gama kantinan, ka gama wato ainihin tanade-tanaden account nan kaza akwai kaza, nan account akwai kaza. To fa duk ba naka ba ne.
Na'am.
Ka sai kaza, ka sai kaza, ba naka ba ne. Ka zamo kamar bako. Yanzu bako dan Allah in ya je ka gari santakewa yake yi? Kullum tunaninsa yana mai rataye da inda ya fito. Ina za shi? In daga nan garin da yake wani gari zai je, to bai yana sauka a wannan garin ƙoƙari zai ya haɗa abin da zai haɗa yayi ne ya bar garin. To zan a duniya kamar haka in ji annabi. Kai bako ne, kullum cikin shirin tafiya kake.
Na'am. Aw abir sabilin.
Ko kuma ɗan tafarki, matafi. Akan hanya kake tafiya, za ka je wato daga nan za ka je Katsina. Kuna tahowa sai kuka je Tsanyawa, sai motar ku ta lalace. Don Allah kai yanzu ka an tsaya Tsanyawa za a gyara mota. Dan Allah ka tsaya ka shiga garin Tsanyawa kana neman kaza, ka shiga kaza, ka je kaza, duk wai kafin a gyara mota ka tafi. Kai kai haka?
Na'am.
To ka zama a duniya kamar matafi.
Na'am.
Kawai abin da yake gaban ka yi a gyara motar nan ka tafi. Shi ne kawai abin da yake gaban ka, kawai a yi a yi ka ƙara numfashinka ka koma zuwa ga Allah, domin ka fi jin daɗi a can. Sanda kake gurin Ubangiji a ciki, me ka sani na wannan wahalar da bacin rai? Me ka sani? Da ka sani. Baka ma san ane ba dutsen da ke cikin ruwa. Ba san ane ba sai da aka duniya nan kaɗan da wannan bala'o'i. Da aka kai fata ka koma cikin wancan ni'imar taka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ka koma kawai ka huta sanin alin, ka daina jin komai.
وعد نفسك في أهل القبور.
Amma sai sufaye ne suke da wannan tunanin.
Na'am.
Wa udda nafsaka, kuma a kullum in ji annabi ka riƙa lissafa kanka daga cikin ma'abota kabari.
في أهل القبور.
Dan wallahi ta yi saura awa ɗaya abin ne ka sani ne ba kai ba. Kwata-kwata abin da ya rage maka a duniya kwana ɗaya. Wataƙila sai shekara ɗaya, wataƙila kaza, amma duk baka sani ba. To ka ƙaddara ranka kamar a cikin kabarin ma kake kawai, so da ba makawa sai ka shiga kabarin nan. Kabarin ba wai sai an tona ƙasa an sa ka ba, ko cikin kifi ka shiga ai kabari ne.
Na'am.
Shi inda ba za a ganka ba shine kabari. An ɓoye ka abin da ba za a sake ganin ka ba. Ko kana ƙarƙashin ruwa, ruwa ya haɗiye ka, wata dabbar ka yi ma kaza ko wani abu, shine kabarin, ba za a ƙara ganin ka ba. To ka tabbata kai ɗin nan idan ka zai daina ganin komai, za a daina ganin siffar jikinka, za a daina ganin ka, za komai. Mala'iku da aljanu da suke tare da kai duk suna gani. In ajalin ya to duk inda ka taka takawa ƙarshe sai mala'ika ya goge wurin. To sawunka ya ɓace a duniya, shine alamar takunka na ƙarshe. Yau saura taku 40 kai, to daga ta inda kai taku na 40 ɗin nan a ƙasa, in dai ya cika ko numfashinka bai ƙarewa ya ƙara taka ƙafarka ba, sai dai a ɗauke ka kuma. Yanzu takun da za ka yi a dandare ƙasa ya ƙare, sai dai a ɗauke ka.
سبحان الله.
So da haka to ka ajiye kanka cikin ma'abuta kaburbura.
رواه البيهقي وغيره.
Imam al-Bayhaqi da Tirmidhi da Buhari duk sun rawaito wannan hadisi.
صنائع المعروف تقي مصارع السوء.
Annabi sallama ya ce sana'iul ma'rufi, kyawawan ayyuka, wato yin nagarta da zuwa da abubuwa na nagarta, ta ƙima sari a su'i, tana hana wa mutum afkawar miyagun abubuwa. Kamar yadda ya ce sadaka tana ije fushin Ubangiji.
Na'am.
Idan mutum Allah ya shirya masa wani bala'i zai same shi, zai kari, to alherin da yake yi sai ya sa ya tuntuɓe ya targare. Sai ya sa ya tuntuɓe ya targare. Allah ya rangwanta masa wannan bala'i saboda kyawawan ayyukansa.
نعم. وصدقة السر تطفئ غضب الرب.
Yin sadaka a ɓoye tana ije wa mutum fushin Allah.
نعم.
Yin sadaka a ɓoye tana ije wa mutum fushin Allah.
نعم.
Ba wai za ka yi ba mutum abu sai an tara mutane, sai a gaban jama'a kana alfahari za ka yi ba. A'a, tsakaninka da Allah wani bai ma san ka yi ba. Akwai wanda shi in kana so ya yi abu sai ka tara jama'a, bai iya abu a ɓoye ba. To wannan kamar yana warware abin da ya yi. Eh, kamar mai aiki ne yana tukka yana saƙa, kuma daga baya yana zare saƙar tasa. Sai ka je lahira Allah zai ce ai wanda kai dan su sun gani. Amma ka yi kyauta da hannun dama, in ji annabi ya ce na hagun ka ba bai san ka ba da ba. Alama ɓoye kyautar sanda za ka yi kyauta, ba wai kana yin kyauta dan a gani ko dan a'a. To wannan yana tafi da fushin Ubangiji a kanka.
نعم. وصلة الرحم تزيد في العمر.
Sada zumunci a rayuwa yana ƙara mutum albarka a rayuwarsa. Ba wai yana ƙara mutum kwanaki ba, yana ƙara mutum albarka a rayuwarsa. Ai kwanakin da za ka yi tun kan ka zo duniya, bi katabi rizqihi wa ajalihi wa sa'idun aw shaqiyyun, an gama. Albarka take ƙarawa. Abinda in ka yi sai a ga rayuwarka kamar rayuwar ɗan shekara 100, nan ku shekara ka 50 da wani abu. Yanzu Imamu Shafi'i shekarar sana shekara 54 a duniya. Shafi'i shekarar 54 tak a duniya. Duk wannan burin ƙasar da aka yi, Allah ya sa wa rayuwa albarka. Imamu Suyuɗi ko aure bai ba.
La ilaha illallah.
Duk wannan burin ƙasar da aka yi a duniya. Suyuɗi. Saboda haka albarka in Allah ya sa maka a rayuwa, to ita ake nema. To sadar da zumunci yana sa albarka a rayuwa.
نعم. رواه الطبراني.
Imamu Tabarani ya fitar da wannan.
العفو لا يزيد في العبد إلا عزا.
Annabi ya ce yin afuwa ba abin da yake ƙara wa ɗan adam sai ɗaukaka da buwaya a rayuwarsa.
نعم. والتواضع لا يزيده إلا رفعة.
Ƙasƙantar da kai kuma ba abin da yake ƙara wa bawa in ba ɗaukaka ba a gurin Allah.
نعم. وما نقص مال من صدقة.
Annabi ya ce na rantse muku da Allah, sadaka ba ta tauye dukiya. In dai za ka bata, Allah zai mayar maka.
نعم.
In dai za ka bayar, Allah sai ya ruɓanya maka. Kawai dai ka ji a zuciyarka ɗin ba haka ba, to shine sai Allah ya baka da haka. Amma wallahi in ka ba da sai Allah ya mayar maka. Man ja'a bil hasanati, sai ce me? Falahu ashru amsalha. Sai ya baka goman wannan abu. In ka ba da ɗaya, ya rantse sai ya baka goman wannan abu. To me kake tunani? Kai ka bayar dukiyarka ta ragu? Annabi ce dukiya ba ta raguwa dan an yi mata sadaka. Ma na kasa malam sadaqatu ko ma na ƙasar sadaqatu min malam.
نعم. رواه مسلم وغيره.
Imam Muslim ya rawaici wannan hadisin da waninsa.
بألفاظ مختلفة.
Da lafazai daban-daban iri-iri. Akwai ma na ƙasar sadaqatun min mali wa ma zadallahu abdan bi afwihi illa izza wa ma tawada'a ahadun lillahi illa rafa'ahu.
نعم.
Shi ma wata ruwaya ce.
نعم. اللهم إني أعوذ بك من شر فتنة الغنى.
Ya Ubangiji, manzo Allah yayi wata addu'a, ya ce ya Ubangiji ina neman tsarinka min sharri
فتنة الغنى.
To ina neman tsarinka daga sharrin duk wata fitina ta wadata.
نعم.
Allah kar ka sa wadata ta fitine ni.
آمين.
Kamar a yanzu ne, kaga yanzu sai ka samu mutum Allah ya bashi dukiya kuma to kamar Allah ya buɗe masa ƙofar fajirci. Wal iyazu billahi, wal iyazu billahi, wal iyazu billahi. Allah ya baka dukiya, annabi ce Allah ka tsare ni da wadatar da za ta buɗe min ƙofar fitina da sharri a wajenka. Ya zamo dukiyar da Allah ya baka ta janyo maka wato fushin Allah, To kai asara, kwamma a ce baka samu wannan dukiyar ba. Ka manta Ƙaruna yadda ya dinke wa Annabi Musa naci, shi dai a bashi kuɗi zai taimaki addini. A ba Musa ce kai haƙuri, ce a roƙa mun Allah. Ana wannan abun kana yawo ko riga babu jikinka, sai bargo da gyauto ina ganin ka. Ya ce ya ce a ni dai a roƙa mun. Aka yi masa me Allah ya masa kuwa? Fa khasafna bihi wa bidarihi al. Dukiyar aka bashi mu kullum da za a ɗauki inda rumbunan dukiyarsa suke ma, ƙarti ne suke ɗauka, ba mutum ɗaya ba. ‘Yan mukullayen da za a je a ɗauka a buɗe nan kantin, a buɗe nan rumbun, a buɗe nan, to ƙarti ne suke ɗaukan mukullan. Sai aka watsar da Annabi Musa, sai raina Annabi Musa kawai, inna ma utitu ala ilmin indi.
Subhanallah.
Kai kana ga ni ne hikima ta da wayo na da iya kasuwanci na ne ya bani. Eh, sanin yadda ake kasuwa ce ta tara min wannan dukiya. Haka ƙaru ne wa Annabi Musa, Allah ya fushi. Ga wanda ya zo wajen manzo sallama yake neman shi ma talaucin ya ishe shi, sai ya sa gyauto na matarsa zai fito, sai ya bar ta ba riga ba tufafi a jikinta, sai ya kulle ƙofa ya to masallaci. Sai ya zo an yi sallah sai ya koma ya bata, ita ma ta daura ta yi sallah. Ce ya Rasulullahi a bani wadatan nan ina nawa ce kai zaman ka. A'a ya Rasulullahi, ni dai wannan talaucin ya ishe ni. Ya ce a'a, a roƙa min Allah, ni talauci ai gundukan. Annabi masa addu'a, dukiyar ta samu. Shikenan dukiyar tana samuwa, sai ya fara zuwa an tada sallah zai zo masallaci. Sai ya fara zuwa sallah an yana zuwa ya zamo shine sahun ƙarshe. Sai ya fara zamowa kuma har ana yi raka'a ɗaya babu shi. Sai ya fara zuwa har an yi raka'a ta biyu, sai ya tashi kada masallaci yana rama sallah. Kowa sai yana gane shi, Allah yana da nuna shi. Can kuma sai ya koma ma masallacin ma ba za a zo ba. Abu ya fara yawa kenan. To ni ina neman izini a zuwa dabbobin nan na tsaya fa abun nan cikin gari zan takura mutane in koma bayan gari. Annabi sai je ka. Ya koma bayan gari ya rabu da jama'a. Sai juma'a juma'a ake zuwa, juma'a juma'a mata to in dai bana bani in an ma wani satin na ji dan tafuwa za a bar wannan zakka ta zo aka tura ya ba da zakka sai yaki. Sai ya nemo ramammu ramammu sai ya ce a ba manzo Allah. Annabi ana kawo sai ce a gaya masa Allah da annabi mawadata ne, ba sa buƙatar irin wayannan. Sai ramammu zai bayar. To ka kula ka gani, in Allah ya baka dukiya hirɗinka kar ta ja ma fushin Allah. Manzo Allah ƙarshen ta dai wannan fita yi daga musulunci.
Inna lillahi.
Ƙarshen ta sai dai fita daga musulunci, sai dai ban musulunci.
Subhanallah.
So da ka mutum ya domin dai bayan sai na bayan manzo Allah zamanin sai na Abubakar ma da ya kawo aka tura ya kawo manzo Allah Abubakar yake karɓa aka ƙarshen ta dai mutuwa ba a musulunci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
So da ka galibi idan Allah ya baka wadata to kai ta addu'a wadata kar ta buɗe ma ƙofar sharri.
Amin. Amin.
Kar ta buɗe ma ƙofar sharri. Wannan damar da aka baka ɗan taƙi ce ta jawo maka yardar Allah, irin ta su Abdurrahman bin Auf, irin ta Usman bin Affan. To ka nemi dukiya irin wannan. Amma yanzu a baka dukiya ka kasa yin zakka, in an tambaye ka dan Allah wa kake ba zakka ba za ka iya faɗa ba. Zakka da sunan zakka sai ka kasa faɗa. A kana wannan abin da za ka yi sadaka ce, in ka ba wannan sadaka ce, amma da sunan zakka na ware zakka miliyan 1, wane ga 100,000 ka je kai jari, wane ga 100,000 ka je kai jari, samu mai kosai a unguwar da kake wucewa ko tana gasa masara, ka san ba ta da 100,000 Allah, ka san ba ta da shi.
Na'am.
Zo ka samu mai faci na keke da iska da famfo na iska, ba ma shi da inji, ba shi ka ce ka so inji, zakka ce na baka so inji ka haɓaka sana'ar taka, ka ƙara masa. Mai ƙosai ba ta, mai kaza gashi tela yana yin ɗinki da keken wuta irin normal irin wannan, ba shi dunkula masa zakkar, ka ce wannan zakka ce na fitar, ka je ka so keken ɗinki mai kyau na zamani, ga ka ba shi wannan zakka ka gani baka yayi talauci ba. An ga kana raba 5,000 5,000.
Na'am.
Wai zakka ka ba, ƙarya kake, ba zakka ka ba su ba, don bata isa ta wuce da su daga talaucin da suke ciki. Ko ka ba shi ka ce gobe zai kalle ka ba?
Gaskiya ne.
Ka ba shi 5,000 ka ce gobe zai kalle ka ba? A ba zakka ka ba shi, kai ma ka san sadaka ce kawai. So da ka yi ƙoƙari a yi abin da ya dace, domin dama ce Allah ya baka, dama ce Allah ya baka. Sannan ya ce Allah ina neman tsarinka Daga sharrin wadata da ka bani.
رواه الأربعة عن عائشة.
A wata ruwaya kuma manzo Allah yake faɗa, Allahumma inni a'udhu bika min sharri sam'i, ina neman tsarin ka daga sharrin ji, wa min sharri basari, da sharrin gani, wa min sharri lisani, daga sharrin harshe, wa min sharri kalbi, daga sharrin zuciya, wa min sharrin minni, daga ma duk wani sharri da zai iya zuwa daga gare ni.
نعم.
Yace Allah yana neman tsarin ka daga wannan. Wanda Imam Abu Dawud haka ya rawaita shi a Abu Dawud ya fitar da wannan hadisin.
أخرجه أبو داود والحاكم عن شكله. نعم. الدنيا عرض حاضر.
Manzo sallama ya ce ita fa duniya wato wata ababbujirarwa ce mai daɗi.
نعم.
Ababbujirarwa ce mai daɗi.
يأكل منها البر والفاجر.
Mutumin kirki da wanda yake ba na ƙwarai ba duk suna morarta.
نعم.
A yanzu abin da ma yake hannun kafirai yana hannun musulmai. Abin da yake hannun kafirai akwai shi hannun musulmai? Ai babu shi. Yanzu makaman duniya a hannun wa suke? Dukiyar duniya wa yake tasrifi da ita yanzu? Yanzu da aka zo zamanin crypto, zamanin coins, da duk ba a san su ba. Yanzu duniyar ta ƙara koma wajen su, duk arzikin duniya sun tarkata shi a nan gurin. So suke yi kawai yanzu duniyar ta koma hannunsu, kuɗin ka banza ne, komai naka yanzu nasu ne kawai. Kawai an zo maka ma yanzu gaibu ake tafiya a cikin harkar kawai, a gaibiya ake. An wuce ilimin zahiri, yanzu an koma cikin baɗini kuma. Tasrifi ake amma da gaibu. Hayati rumuzun kulluha wa isharatu tuzakkiru mahama zalika alqamar usira. Kiriftan ne kai yanzu ka gano shi. An wuce wannan, tafiya ake tsakanin imani da zuciya, wato tsakanin sirri da zuciya ake tasrifi. Gaibu ce kawai take aiki a gurin. Kawai yanzu ka riƙe wayar ka kawai sai ganka kana da kuɗi kawai a ciki. In da an yi kawai mutum yana tasrifi a gan shi da kuɗi sai a ta mamaki. To ya ake haka? To yanzu me ka zuba a ciki? Me ka siya? Ko ba caca kai ba? An wuce wannan lokacin malam. Tasrifin hakikati kenan. Crypto, coins, blam yanzu ma ko? Zamanin blam ne yanzu. An wuce wannan. Kaga gaibiya ake ciki yanzu. To yanzu sun yi creating, sun shirya kawai tattare arzikin duniya na mutane suke kawai shi kenan. Yanzu an sai da wancan kirifton duk guda ɗaya a lokacin kusan 2008 ko 2018 ne ko 2008, an sai bai wuce 100,000 da wani abu ba. Amma yanzu ana magana kowane ɗaya coins ɗinsa ya kai kusan miliyan 1 da wani abu ko miliyan 10 wani abu, duk guda ɗaya. To ina kuɗin yake? Me ka siya? Me ka gani? Me kuma za ka yi da shi? Tafiya ce anil gaibi kawai.
Ko yanzu ana ganin su ne?
To ko shi coins ɗin ana ganin, ah, to yanzu data ana ganin ta? Ba ta ci ma kuɗi? Shabaka data kana ganin ta? Ko ba ta cin kuɗin ka? Kana sayan abin da babu shi? Ba ka ganin sa? Shi ke gwada maka akwai Allah.
Gaskiya ne.
Ke gwada maka akwai Allah. Na Allah data na siya far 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 far, ina datar? Nuna mun ita.
Eh, lamba ce kawai.
Data ka siya ba nan ba ka siya. Me datar wai? Wai me datar?
Dama.
Me data? Me network?
Dama. Dama. Dama.
Me shi da Allah, me shi? Kawai da Allah samun data. To me data? Kan a gama duba wayar ka babu data. A gama sa microscope babu data. To me data? Kaga gaibiya ko? Kaga gaibin ko? Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimu in suka yi imanin kawai sai su tsaye da sallah. Sun san Allah, sun gano Allah. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Sai ta ganar da kai Allah kuwa. Kawai an sa a riƙe Allah kur.
نعم.
Ta kuma tafiyan nan gaban ta fi haka. Wallahi ta fi haka. Yanzu ai zamanin da ya zo da an faɗa ɗin ba za a yadda ba. Wali kawai ya ce gashi kawai sai sa hannu ya ɗauki kuɗi ya ce ai rufa idan ne. Yanzu ka kawai yana cikin wallet. Me wallet ɗin? Ina da kuɗi a wallet. Me wallet ɗin?
To waliyan baya Allah ya musu wannan kashafin tuni suna wannan tasrifin, kai sai yanzu ya zo maka kake iya tasrifi da shi. Wala ina suna cikin wallet ina ne wallet baka ganin sa, baka taba shi, baka jin sa, kuma akwai shi. To haka Allah yake, haka kuma lamarin Allah yake. Mun kawai ga yaro shi kaɗai yana da miliyoyi a ajiye, ga su nan babu wani abu kuma nasa ne, kuma ya tasrifi da abin sa, ya ɗauka daga nan ya kai nan, ya ɗauka daga nan ya ajiye a nan, kuma ya ma fito da su in wani amfani zai yi da su. Amma bai sai taɓa coins ba, bai sai ga coins ba, amma kuma ya zama masa kuɗi. Dan Allah ka kula da wannan tunanin ka gani. Mun gode Allah da Allah ya kama wannan zamanin, to na gaba ko ya fi wannan.
Wal akhiratu wa'dun sadiqun.
Annabi sallama ya ce, ishe sa ya ce ita duniya, Annabi sallama ya ce aba ce mai daɗi, an ba fajiri an ba kafiri. Amma lahira wallahi sai wanda Allah ya yi alƙawari. In kai ka ji daɗi a lahira to alƙawarin Allah ne baka. Amma duniya fajiri ma zai amfani da ita, kai bari ma duniyar tasu ta fita ka. Ka je ka ga inda suke rayuwa da abubuwan da suke na technology da kirkire-kirkire, za a ga cewa kai a cikin azaba kake har yanzu. A azaba kake a duniya, su jinil mumini wa jannatul kafir. To ka je ga irin yadda suke shaƙatawa, suke more rayuwa, suke cin gallasu a duniya. Amma ka zo kai abin da za ka ci ma yana gagara ka. Rayuwar ka ta kuntata. Sai za su ci, amma lahira wa'adun sadiqun, alƙawari ne na gaskiya.
Na'am.
Ya
Ya fiha malikun adilun.
Wanda yake hukunci a lahira sarki ne adali kuma mai iko.
Na'am.
Ga ƙarfi, ga adalci, ga kuma iko.
Na'am.
So da kamar wanda ya isa ya guje masa.
Na'am. Yuhiqqul haqqa wa yubtilu al-batila.
A wannan gurin Allah mai iko mai adalci zai faifaye gaskiya.
Na'am.
Zai fito da ƙarya, duk ƙaryar a fito da ta ganta. Duk abin da ke zuciyarka ranar sai Allah ya bayyana shi wallahi. Kai kana ganin kana ɓoye mutane kamar kayi kaza, Allah zai ce fito munafiki, ƙarya kake. Ni kayi dan ni ne, ƙarya kake. Kai wani da wani dan ko yayi. Sai yawma tubular sara'ir ke shine ba rufi a wannan rana. Sai Allah ya na Aisha da ce ai man nuki sha uzziba, duk wanda aka yi wa munakasha sai an azabtar da shi wallahi. To ka kiyayi gamo kai da Allah. Kawai ka zo gaban Allah ce wuce nan, wuce nan. Ana cikin bushi na halara, amma ce wuce nan, wuce nan, wuce. To shikenan. Amma ce tsaya, wallahi ba za ka wuce ba.
Ya kare mu. Fakunu abna al-akhirati.
Kaji ba annabi ce to ku zama ƴan lahira.
Wala takunu abna ad-dunya.
Kar ku zama ƴan duniya, ku zama ƴan lahira. Yanzu ku gabaki ɗaya ba ruwa lahiran ma ba ka san ai ma maganar ta, kamar ƙaryata ta kake. Ana fa makabarta ana sa mutum a kabari, ga ka kana gani za a zira shi, amma hankalinka yana kasuwa. Ba ruwanka. Yanzu ka je makabartan ma ka ga yadda mutane suke a makabarta. Kai ba ka ce makabarta aka zuwa. Kawai wanda aka yi mutuwa shi ta shafa. Mu dai kawai rakiya maka duk izinar da ake so a ji ba a ji ta yi fa ana kaiwa sai kai. Kafin ka je gida ka yi kaza ka mutu, ka yi kaza ka mutu. Yanzu fa ai da an je makabarta ana tafi ma ana hira. Wani a cikin makabartan ma chatting ɗinsa yake da budurwarsa ko da wani ko wani abu, babu abin da ya dame shi. A to a an gidan ne to Allah ya bara mu ƙara sami wani gaisuwa. Bai damu ba ko a jikinsa. An zare mutane imani amma ba su sani ba. In ka gudu inna lillahi wani ne ya rasu jijiyan nan ba muke kaza muke kaza, to shikenan. Da an ɗauko gawa kawai gashi nan sinkin sinkin ba ban kowa. Da irin yadda mutane suke shiga tashin hankali an yi mutuwa ko an je makabarta, kaga mutum ya dawo a gigice, ya ga kabarin wani, ya ga kabarin wani, ya yanzu fa kamar ba zai mutu ba wallahi. Yasa annabi ce ku zamo ƴan lahira ba ƴan duniya ba. Yanzu ku ƴan duniya muke ba ƴan lahira ba. Lahira kamar ƙaryata ta muke.
Fa inna kulla ummin yatba'uha waladuha.
Abin da yasa nace ku zama ƴaƴan lahira, ita uwa ita ce take gaba, ƴaƴanta suna binta. Duk wata uwa ƴaƴanta ita suke bi. Kaza na tsayawa za ga me duk sun taho a guje. To in duniya ta kada, in duniya ne suke binta. In lahira ta kada, ƴaƴanta ne za su bi ta. Kuma lahira ita ce gaskiya. Shine ka tsaya wa dare, Ka tsaya ka yi ibada, ka tsaya ka yi kaza, ka tsaya ka zama nagartacce. Duk abin da za ka yi a duniya bai wuce jin daɗin da za ka yi, jin daɗi mafi jin daɗi a rayuwarka baya haura shekara 20. Iya ƙarshen jin daɗin ka a rayuwa baya haura shekara 20. Allah ya gafarta mana.
Gaskiya ne.
Kana haura shekara 20 ko wannan gwagwarmaya ce. Saboda a lokacin ma kana an wataƙila ka daina cin abinci a gidanku. Na da fa kenan. Ka yi makaranta daga firamare an ɗauki nauyi, ka je sakandare, daga nan ka gama sakandare, daga nan ka tafi zuwa jami'a. In ka gama babanka zuwa shekara 22, 23 dai ya kula da kai, ko kuwa karatun alkur'ani kake da ilimi kafin wannan lokacin ka ɗan ji daɗi, ka shiga ka fita haka dai. Duk inda 20 ɗin nan ta rufa, to maganar jin daɗi da bacci mai daɗi da kaza ya ƙare. Yanzu kwakwalwar ta buɗe, tunanin ya buɗe, kuma ana ta ɗumuhat a rayuwa, ana ta zace-zace, ana ta sha'awa-sha'awai a cikin rayuwa. To shikenan sai ka tashi ka kinkimo kuma magana yanzu aure kake nema, yanzu magana gida kake nema, yanzu magana abin hawa kake nema. Duk waɗannan abubuwa ne za su ta kwanzumin rayuwarka. To daga nan kuma sai a shiga rigimar ƴaƴa, an fara tarawa, famfas ya ƙare, kalanzir ya ƙare, magi ya ƙare, aka nan ai ta yi, ai ta tafiya. To ana nan ko to abincin fa gida ya tasan mu ƙarewa, yanzu abu kaza ya zama, yau fa an tashi ba a ci ba a gida, yau kaza, yau kaza, jiya ai yara kayan su ma ya ƙare, wane na asibiti, wance tana nan kuma sai ya ƙara gangarawa, to yanzu fa auren wance ya mutu.
Subhanallah.
Yanzu wane ya yi kaza, wance tana kaza, za ma a yi aura wance aure za a yi duk kuma wannan ɗin haɗin tana za su wallahi jikin kuwa babu daɗi, na hi ba daɗi jiyan nan haka muka kwana ban bacci ba, nan ba daɗi, nan ba daɗi, nan ni kenan, ni kenan.
Shi kenan.
To ina wani jin daɗi kenan rayuwa. Wannan 20 ɗin da kai, in Allah ya taimake ka ka samu kyakkyawar tarbiyya, to a nan kake more rayuwa.
Gaskiya ne.
Anan kake more rayuwa, kana tsakankanin iyayenka, ba su shagwaba ka ba, sun tursasa ka, ka yi ayyukan alkhairi, ka zama nagartacce, ka zama mutumin kirki. Shine da'ibu saba'a wala wato wa'addibu saba'a, shine wasahibu saba'a. Shekara 21 baba ya gama da kai.
Na'am.
Da'ibu saba'a, shekara 7 farko kai ta wasa da yaro, ya shaƙu da kai, ka shaƙu da shi, ka wasa zo ita kuma ka tarbiyyantar da shi. Shekara 7 ya ce a tafi da shi makaranta, a koya masa Qur'ani, a koya masa hadisi, koya masa ibada. Shekara 7 ta biyu, shekara 14 kafin ya balaga, risala ma ya haddace ta. Dama an yi ta kafin yaro isa manzalin balaga. Ya iya ya gama, kai ka gama da shi. Shikenan duk rayuwarka ya kwafe ta, kwafan bi kwafan, harafi da harafi, kwabo da kwabo. Ya san wane girmama masa aiki, wane su suke girmama ka, wane sama da kai suke, wane ƙasa da kai suke, su duk ka koya masa. Daurin aure da shi zaka, gidan gwaggo wance da shi zaka, ana durƙusawa wani in ya girme ka a gurin ka zai koya. Ana zuwa neman abinci ga yadda ake yi, a gun ka zai nema. To daga shekara 21 ka gama da shi, sai ka sake shi kuma a rayuwa, ya gama jin daɗi.
Gaskiya ne.
Wallahi ya gama.
Shi ma aiki ya zo.
Shi ma aiki ya same shi. Aiki ya same shi. Saboda duk uwa tana bin ƴaƴa, suna bin uwa ne. Ko a yanzu wallahi ƴaƴa sun fi son uwa akan uba. Duk kuma yadda kake. Sai dai su yi ma ƙarya sai sun fi son baba akan uwa. Amma dai uwan nan an fi son ta.
Na'am. Rawahu Abu Nu'aym.
Abu Nu'aym ya faɗa fil hilyati.
Na'am.
Cikin hilyati.
Aksar.
To ai sai a lokacin mu tashi haka. Allah ya kare.
Amin.
Saboda haka mutum ya ƙoƙari ya zama ɗan lahira ba ɗan duniya. Ya zama lahira ita ce a gaban ka kullum. Walal akhiratu khairun
من الأولى.
min al-ula. Lahira ta fi duniya. Kar ka zama to duniya ce kawai a idanka. Allah ya kare mu.
آمين.
Allahumma salli ala
محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na'am. Bismillah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To Bismillahir rahmanir rahim. Jawahir.
وكان أكثر الناس تبسما وضحكا.
Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mafiya yawan mutane a wajen murmushi.
نعم.
وضحكا.
Da dariya.
في وجوه أصحابه.
A fuskar sahabbansa, da ya kalle su zai musu dariya. Manzo Allah ba irin mutanen na ba ne masu turbina fuska, da ya ganka shakuru ko kan ma ka zo masa da wasa ko kakka tambaye shi ko kakka roke shi. Ba haka fuskar manzo Allah take ba, dalqul wajhi ne.
نعم، صلى الله عليه
Dalqal wajhi ne, mai sakin fuska ne da yara da manya da abokanansa. Aka ga mutum kamar an ce masa uwarsa ta mutu.
Na'am.
Kullum fuskarsa a murtuke, da ya ganka yana ɗaura fuska, ba ɗabi'an masoyinka annabi ba ce. Ɗabi'arsa sakin fuska.
صلى الله عليه وسلم.
Zamani ya ɗalƙul wajhi gairu mukaddarin. Eh, zamani ya ɗalƙul wajhi gairu mukaddarin, ba mai gurɓacewa fuska ba ne annabi, mai sakin fuska ne.
نعم، وتعجبا مما تحدثوا به.
Kuma da sun kawo abun mamaki baya gwale su kai Allah wannan ma ai ba ka ga komai ba, baya yi. In an kawo mace kai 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 haka abin yake, la haula wala quwwata illa billah, kai ta mamaki shi ma tare da su, tare da cewa fa shi ya gama ƙarshen kallo. Eh, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, ya gama ƙarshe, amma da an zo a'a sai ta su azzama abu da ai kaga mutum zai ji daɗi. Amma ya zo kai Allah ne ake da wannan, ai an wuce wannan. A'a, baya gwaliya annabi.
صلى الله عليه وسلم.
Baya gwaliya.
وخلطا لنفسه بهم.
Sai ya cakuɗa kansa da su. In sun zo da abin shi ma sai a haɗu na ban mamaki, ai ta jimamawa.
نعم.
Na ban ma tausayi, ai ta jin tausayi, haka yake ta yi musu.
صلى الله عليه وسلم. ولربما ضحك حتى تبدو نواجذه.
Wata ran in yana murmushi ko yana dariya har sai fiƙar haƙoransa ta fito.
نعم.
In an yi wani abun na dariya, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
وكان ضحك أصحابه عنده التبسم.
Su ma fa sahabbai fa a wurin manzo Allah fa ba wai kyakkyatawa suke irin dariya ta mahaukata. Mutum yana dariya ba, wannan dariya ce ta Fir'auna. Ba a son wannan dariya.
نعم.
Ai yawan murmushi suke yi a gaban manzon Allah.
اقتداء به.
Koyi da manzon Allah.
وتوقيرا له.
Da kuma girmamawa ga annabi. Amma ka je gaban babba kana kyakyata dariya, ai ya nuna cewa kana da raunin hankali ne.
نعم.
Ya nuna cewa baka da hankali, kana da raunin hankali, sannan kuma baka girmama shi.
نعم.
Tun ya gwaye kyakyakyakyakya ana dariya. A wannan ai kasratu dhahiki ma yumitul qalb. Yana kashe mutum zuciya da imani. In yi murmushi abin da yake na dariya dan zuciya ta motsa, to ba laifi ba ne.
قالوا.
Suka ce
ولقد جاءه أعرابي يوما.
Wata rana wani balaraban ƙauye ya zo gurin annabi.
وهو صلى الله عليه وسلم متغير اللون.
Alƙali annabi sallama a lokacin yana cikin wani yanayi.
ينكره أصحابه.
Wanda sahabbansa sun gane cewa annabi yana cikin wani yanayi.
فأراد أن يسأله.
Sai wannan balaraban ƙauyen yake so kuma zai tambayi annabi.
فقالوا.
Sai suka ce
لا تفعل يا أعرابي.
Kai, ka ƙyale annabi, ka tambaye shi a wannan halin. Su suna gane in manzo Allah yana cikin wani hali suna ganewa, in yana cikin nishadi suna ganewa, in ana cikin damuwa suna ganewa. Saboda da ya zo yana da zummu zai tambaya, ce kai, ka ƙyale annabi, ka kai masa tambaya.
فإننا ننكر لونه.
Dan mu yau dai mun ga yanayinsa ya canja. Munkir launin, mun ga yanayin ya canja.
فقال.
Sai wannan balaraban ƙauye ce Ku ƙyale ni, ba ruwan ku ƙyale ni.
دعوني. نعم.
Ji wani almajiri da ya zo malami yana cewa da ya ce a kaga ƙyale ni. Yi goya ƙyale ni sai ya yi roƙonsa. Malami yana cewa ka aka zai ga ka ɗan ya hankali ko ka bari ya ƙyale ni. Kuma ya raba kawai ya zo gurin annabi zai ce ka yi haƙuri, annabi yana ce a ku ƙyale ni.
فوالذي بعثه بالحق نبيا.
Na rantse da wanda Allah ya aiko shi da gaskiya.
لا أدعه حتى يتبسم.
Wallahi ba zan ƙyale shi a wannan halin ba sai na sa shi dariya. Yana cikin bacin rai, to wallahi sai ne masa abin da sai ya yi dariya. Ku ƙyale ni yanzu in motso muku shi.
نعم. فقال.
Sai ya ce Ya ma'aikin Allah.
يا رسول الله. بلغنا أن المسيح يعني الدجال.
Mun samu labari wai annabi Isa ko kuma Masihu Dajjal.
Na'am.
Shine Masihu annal Masiha, cewa Masihu Dajjal.
نعم، يأتي الناس بالثريد.
Wai zai kawo mutane tuwo.
وقد هلكوا جوعا.
A lokacin kuma mutane wai sun haɗu sun halaka saboda yunwa.
Na'am.
Kowa yunwa ta damar, yunwa ta damar, sai ya zo da tuwo yana raba mutane.
نعم. أفطر لي.
أفتى بي بأبي أنت وأمي.
Aftara Ummi an akuffa an saridihi ta'affufan wa tanazzuhan hatta halaka huzana. To ni ya Rasulullahi, ina neman ya Rasulullahi ka taimake ni dan saboda albarkar uwa da uba. Ya Rasulullahi, ka kare ni kada wannan tuwon nasa ya halaka ni, domin yunwa ba za ta bani ba. Inda yunwa aka miƙa mutum abu, ai karɓa zai. A yanzu dan Allah da Annabi, mutum da yake cin shinkafa da miya da salad a baya, kaga ka zo yana cin garin kwaki, ai ka san yunwa ce. Ko jiko babu, ai ka san da yunwa. Ya ce, Rasulullah, in ka bari yana yawo da tuwon nan, wallahi ni ba zan iya haƙura ba, karɓa zan yi.
نعم. أم أضرب في.